Alhamdulillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wanda kullum take kawo muku darussa daban-daban da karantarwa da kuma tsare-tsare na wannan ƙungiya mai albarka wanda yake cikin gida da waje. Yau ma ga mu a wannan cibiya mai albarka wacce take da headquarter a nan garin Jos a nan Najeriya, a kuma ƙofar wannan babban makaranta inda aka gabatar da wani aiki na karantar da malamai wayanda suke limamai da alkalai da shugabanni da 'yan agaji, wanda aka karantar da su darussa daban-daban. Yau wasu suke saukar karatu daga nan Higher Islamic. Da yardar Allah za kuma mu ga yadda abubuwan za su kasance a wannan tasha tamu ta Al-Irshad TV mai albarka. A biyo mu cikin wannan shirin dan a ga yadda al'amuran zai kasance cikin yardar Allah.
Jagoranta, muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa gudunmawa, Allah ya ƙara masa hangen nesa, Allah ya ƙara masa tausayi, Allah ya ƙara masa wato biyan buƙatu duniya da lahira. To a gurguje saboda babu lokaci, malam baya so a daɗe, ya ce in mun zo mu gabatar kawai a fara buɗe taro da addu'a. Kuma tunda malam baban ya riga ya ba da dama a buɗe taro da addu'a, za mu ɗauki ba abin maganan nan mu ba wato babanmu Malam Umar Mika'il, shi Allah ya kaddara zai buɗe wannan babban taro da addu'a. A karmakallahu, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ومحمد صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال إبراهيم. Mu karanta bismillah da Fatiha. Yanda muka zo wannan guri don wannan hidima ta Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna roƙon kai Ubangiji, ranar gobe alkiyama Allah ka haɗa ma gidan aljanna ta firdausu da rahamarka. Yanda waɗannan bayan Allah suka zo wannan guri daga garuruka daban-daban, daga jihohi daban-daban, muna roƙon kai Ubangiji, in sun tashi koma gidajensu, Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Allah ka sa su je su sami iyalansu lafiya. Mu ma da suka zo su bar mu lafiya. Malam da yake wannan jagoranci kullum safe da yamma, dare da rana, Allah ka sa masa a mizaninsa na ayyukan lada na ran gobe alkiyama. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da ƙaruwa arziki da kwanciyar hankali. Ya Allah, masu so su kawo su damuwa komai ƙanƙantarta, Allah ka san inda suke ɓuya suke yi, Allah kai mana maganin su. La haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu hada bismillah da Fatiha, Allah ka amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. To bayan buɗe taro da addu'a, ba abin da za mu saurara yanzu sai karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma yadda malam ya ba da dama, aka ba mu dama mu zaɓi waɗanda za su karanta, mutum ɗaya zuwa biyu. Wanda za mu kira na farko shine Alarama Musa Umar Lawal daga Yobe, daga jihar Yobe. A hanzarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم، ويقولون خمسة سادسهم كلبهم، ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب، ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم، قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. صدق الله العظيم.
Allah ya ƙara wato taimako da gudunmawa. Wanda za mu sake kira na biyu shine Abdullahi Abubakar. Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya fi mu yabawa. Sai alarama na ƙarshe, Malam Imran Tahir daga Plateau. Malam Imran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله، أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alkhairi. Wa'annan alaramomi, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara hada albarka. To alhamdulillahi, mun zo wato nukɗa ta uku, ita ce gabatarwa. To babu shakka wanda za mu fara gabatarwa a cikin manya-manyan baƙinmu shine babanmu, malaminmu, shugabanmu, shugaban malamai ta ƙasa da ƙasa, Allah ya ƙara masa taimako da imani, shine Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir. Allah ya azurta mu da shi a yanzu da safiyar nan. Malam, muna maka maraba da zuwa. Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara ma gudunmawa malam da taimako da kariya. Wanda za mu kira na biyu, gashi Allah ya ƙaddare shi ya ɗan fita, shine wato principal na wannan babban makaranta mai albarka, malam, wato malaminmu principal Malam Aminu Yusuf, Malam Hafiz Aminu Yusuf. Allah ya ƙara gudunmawa, Allah ya ƙara taimako. Gashi Allah ya azurta shi da zama wato limamin wato babban masallacin nan na Santa Abuja gaba ɗaya, shine shugaban limamai. Allah ya ƙara imani, muna murna, Allah ya ƙara shekaru. Sai wato na biyu wajen gabatarwa shine wato mataimakinsa Malam Hafiz Abu Sumayya, shugaban malamai na Mina, shugaban Niger. Allahu akbar, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara imani. To sai na gaba, wato shugaban malamai na jihar Gombe, Malam Hamza Adam. Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara gudunmawa. Sai na kusa da shi, wato sakatare na gudanarwa na ƙasa, Malam Idris Malwa, shi ma Allah ya azurta mu da shi, gashi ya tashi. Sai na kusa da shi lakcarori ne na wannan babban makaranta mai albarka, Allah ya ƙara musu imani. Sai na gaba da shi, wato Hafiz Malam Abdullahi Musa Galadima. Allahu akbar, Allah ya ƙara masa imani. Na kusa da shi har yanzu, wato na manta sunansa amma Dr. Ahmad Garba, wato malami ne mai ɗaukar darasi na Hausa, Hausawa ga babanmu, Allah ƙara taimako. Sai wato shugaban idara makaranta Asabar da Lahadi, Malam Ibrahim Muhammad, wato Gunda, Shek Gunda, Allah ƙara taimako. Na dawo hannun dama da malam zamu ce, shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau, Malam Aliyu, babanmu Allah, Malam Hafiz Aliyu, Allah ƙara imani, Allah ƙara taimako, Allah ƙara lafiya. Sai na dama da shi har yanzu, za mu kira, dama nake cewa, dama nake cewa insha Allahu, sai coordinator Malam Umar Hafiz, Malam Umar Galadima, Mika'il, Mika'il, a yafe ni. Wannan aikin kun san muna gaban iyayenmu abin tsoro muke ji, ba ma iya gabatarwa har ga Allah. Sai na gaba da shi hannun dama za mu ce shi ma har yanzu babanmu, wato limamin 'yan taya, Malam Ja'afar Usaid, Allah ƙara imani, Allah ƙara lafiya. Sai na dama da shi har yanzu, wato darakto na Al-Irshad, darakto na Al-Irshad, ni ba na faɗan sunansa sai dai in ce darakto, Allah ƙara imani. Dama da shi har yanzu akwai shugaban matasa, Malam Rayyanu Al'asan daga wato ƙaramar hukumar Bassa, shine shugaban wato kwamitin wa'azin matasa na ƙaramar hukumar Bassa. Allah ya ƙara imani. A gurguje, wanda bai ji sunansa ba a yi haƙuri. Wallahi jikina rawa yake, ina gaban malam ina wannan aiki. Wallahi ban taɓa yi ba, amma Allah ya bani gudunmawa daidai gwargwado. To Allah ya ƙara taimako. Sai takaitaccen bayani kuma daga bakin wato akramakallahu, dukan shekara mukan samu shugabannin ɗalibai. To bana Allah ya taimake mu da wani babban haziki, alarama ne shi ma na ƙasa, wato Malam Mahmud Adam, mazaunin wato Kaduna ne, amma yana zama a Abuja. Babba ne sosai, ya ba da ɗan Kaduna ne amma mazaunin Abuja, shine Malam Mahmud Adam, kuma zai gabatar da takarda daidai gwargwado. Allah ya ƙara taimako.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan safiya ta yau, 12 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 22 ga watan 2 shekara ta 2024. Muka haɗu a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a munasaba ta rufe ko ta yayen ɗalibai na makarantar alƙalai da limamai da ladanai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka cikin abin da muka koya. A jama'a, an ce in zo in gabatar da takaitaccen jawabi a madadin shugabannin ɗalibai. 'Yan uwa masu albarka, babu wani jawabi da za mu gabatar face mu kam godiya ce za mu yi ta gabatarwa a kusan kowace gaba. Godiyanmu ta farko mun gabatar da ita ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine yake azurta mu da rayuwa, kuma har muke ganin waɗannan lokuta, har ake abubuwan alkhairi da mu. Allah ya ci gaba da raya mu akan alkhairi. Godiya ta biyu zan yi ta ga mai girma shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Alhaji Yahaya Jingir, wanda da tunanin malam da fikirarsa ya kafa wannan makaranta ta karantar da limamai da ladanai da alƙalai na musabaka kusan shekara 25 da suka wuce. Wallahi malam ya cancanci a gode masa, a yi masa addu'a ta fatan alkhairi. Banda Allah, shekara 23 ko da huɗu, an gyara man, shekara 24. Wato banda Allah babu wanda ya san iya adadin mutanen da suka amfana da wannan makaranta. Allah Ubangiji ya ƙara wa malam ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara wa mataimakansa ƙarfin gwiwa. A Sheikh Ismaila Idris da ya kafa wannan tafiya, Allah Ubangiji ya masa rahama. Wannan farin aiki da ya tafi ya bar mana shi, su malam suke ta ƙara mai da shi fari, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ranar gobe sakamakon su aljanna ne. Godiya ta gaba, ina miƙa godiya ga malamanmu da suka zauna da mu tsawon sati 3 nan suna karantar da mu abubuwa wanda za su amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Ina roƙon Allah Madaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizani na kyawawan ayyuka. Godiya ta gaba ina miƙa ta zuwa ga 'yan uwana ɗalibai, wanda da Allah ya ƙaddara man zama shugabansu suka bani haɗin kai. Allah ya sani, akramakumullahu, akwai waɗanda in na kalle su kuma na ga suna man biyayya sai in ji ina jin nauyi ƙwarai. Zamowar inda za a jefa shekaruna a cikin shekarunsu, to wataƙila za su nunka ni biyu ko uku. To amma a bisa tarbiyya da kuka ba da a wannan ƙungiya tamu, wallahi malam sai kaga ana maka biyayya abun gwanin ban sha'awa. Allah Ubangiji ya ƙaro mana gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi. Abu na biyar da zan yi magana a kansa shine kuma na ƙarshe, wato yabo ne ga wannan ƙungiya mai albarka da kuma irin ayyukan da take gabatarwa. Wato wannan ai ƙungiya mai albarka da muke gani, idan kana karanta tarihi to za ka ga ƙungiya ce da ta ɗauko irin aikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda take shiga lungu da saƙo don ta isar ma da mutane saƙon Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. A bisa wannan sai na ga dacewar in ɗan ambaci wasu ayyuka daga cikin ayyukan ƙungiya, wato na ɗan rubuta wata 'yar ƙasida kaɗan Wanda zan, in an bani dama, zan karanta ta a taƙaice insha Allahu ta'ala, wanda na ambaci kusan ayyukan ƙungiya da kuma kusan jagorori da irin himmarsu akan ci gaban wannan ƙungiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, ga 'yar kasidan, sai a mini uzuri don Allah in karanta. Da farko na ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. قصيدة وداع معهد تدريب المتخصصين للقضاء والتحكيم والمنتسبين من موظفي الإدارة. Wannan shine wato muqaddima na ainihin wannan ƙasidar. حمدا وشكرا لربي عز خالقنا، ثم الصلاة وتسليم أبا الأمم وآله ثم صحب هم له تبعوا، رأس التجارة أهل الصبر والعزم، تجار خير بسلعة عز ربحهم، حراس ملة خير العرب والعجم. في عالم اليوم كل الأفق نبتكم، مأكول أكتع شيخ البلد والفطم. في أرض قفر سقيتم دون ما كسل، حتى تعاشت مليا يا ذرى الهمم. ها بلبل الحق صداح بمدحكم على الجميل الذي تثرون للأمم. أنفقتم النفس في توحيد بارئنا ودعوة الخلق صبرا دون ما ندم. هجمتم وهجيتم في سبيلكم، وكم سجنتم وكم منكم إلى العدم. كم مرة اتهمتم دون بينة لتتركوا سعيكم ففديتم بدم. يا أنجم في سماء الوعظ والرشد، ثقباتكم حمت الإسلام عن هدم. يا خير خلف لخير السلف في الدعوة إلى اتباع رسول الحق للأمم. بفضل دعوتكم أهدى الإله جماعة الفسوق إلى الطاعات والسلم. أزجى التحيات للخدم الصبور زعيم ركب إرشاد خلق الله للنعم. بالأمس كنتم سراج الهدي والقمر، واليوم عالمه المحشو بالقيم. خير التجارة عمل مخلص لله، فمن أصر عليها ابشره بالعظم. الله يدم عزكم في الدين والدنيا، وعنكم يحفظ الزلات والشبم. وكم تكلفتم بدراسة الناس، وكم تعولون في الآفاق لليتم، وكم أقمتم لنصرة طالب الحق، وكم أمير نجا بكم من الظلم. كم من مدارس أنشأتم لتعليم، وكم من المشفيات، وكم وكم وكم. الشيخ ثاني عفيف غير ذي طمع، يحيا أبوه وجنغر بلده وسمي. في الشيخ ثاني ثبات في رئاسته جماعة النشر لسنن النبي الختم. للشيخ يوسف سامبو ريغاتشكم صبر، الحق موقفه والصدق بالحزم. حي الفقيه سعيد حسن وفصحته، أمين أمتنا يا حسن ذا العلم. يا عالم السنن رنان وذو مزح، الشيخ ناصر عبد المحيي ذو الأزم. مدير معهد تدريب القضاء مدرس الأذان وتحكيم أبو النظم. حافظ أمين كريم وفق منبعه إذا تكلم درر العلم منتظم. ومنهم عالم التفسير دكتور الحسن ديكو سليل شجاعة الرحم، والحاج عيسى وزير رئيس إسعاف فهد ولا يهتز للئم، والشيخ حمزة عالم الفقه وعالم بلسان العرب من عجم. ومن منى عالم التجويد ذو سكن أبو سمية شيخ أدبه يدمي. وصاحب اللغة العربية الشيخ محمد بن محمد صاحب الرحم، والحاج إدريس ملو شيخ منهجنا، وفي الإدارة بحر جانب العلم، وماهر في قراءات الكتاب صبور في التدارس غني الغلاديم اللزم. وفي ربا شيخ القراء أبو بكر أبوه محمد صاحب الهمم، وذو الأمانة قاري كلم بارئه أستاذ مأجب لها صاحب الكرم.
شيخ الشيوخ وبناء الرجال الجلي، أستاذ دكتور أدب العرب ذي القمم، أستاذنا نوح طاهر منبع الورع، مدير فرع كدون حليف ذي الحكم. والله إني حزين من فراقكم، فنأينا عنكم مضن لذي السقم. دربتمونا ما نسينا كل خيركم، ويوم فصل لنا في الجنة الرحم. هذا وداع يقدم من طويلبكم، محمود خير وفلاتي في الاسم. السلام عليكم ورحمة الله.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine shugaban ɗalibai na wannan makaranta mai albarka na bana. Kuma insha Allahu yanzu za mu gabatar da wato wani ihsani domin jin daɗi ga iyayenmu malamanmu nan. Insha Allahu ɗalibai kowa ya baje idansa ya yi kallo aikin alherin da muka gabatar. Allah ya fi mu yabawa. Wannan ba mu biya malaman nan namu ba, Allah shi zai biya su kuma da Jannatul Firdausi insha Allahu. Don haka yawwa ya ba da gudunmawa.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. A yan uwa masu albarka, wato duk shekara akan yi ƙoƙari a ga an ainihin yi abun samun albarka, abun samun addu'o'i daga wurin ko daga bakunan malamanmu masu albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka ya taimake mu. A yan uwa ɗalibai sun yi ba da gudunmuwa ƙwarai wurin su ga irin waɗannan abubuwa na samun albarka sun tabbata. To Allah cikin ikonsa, kamar yadda aka saba bana ma Allah ya kaddara mu da ɗan yin wannan abun na samun albarka. Allah Ubangiji ya sa mana albarkar. A insha Allah ga kyautuka za mu gabatar wa ainihin malamanmu wanda suka jagoranci wannan aiki. Na farko za mu fara da mu'assisi na wannan aikin, mai girma Fadilatu Sheikh Muhammad Alhaji Athani Yahya Jingir. Za a gabatar masa. Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. A na gaba za mu gabatar ma da mai girma principal na wannan makarantar, Hafiz Sheikh Goni Malam Aminu Yusuf, ya zo ya ainihin shi ma, ko in ce a gabatar masa da nasa insha Allah. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Sai mataimakinsa, wato wa mimmina alimu tajwidi zu sakanin, shaykhun adabuhu yadmi, wato Hafiz Abu Sumayya Mina, shugaban majalisar malamai na jihar Naija. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya karɓa. Sai mataimakin Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Alhaji Yahaya Jingir, wanda bai baya wannan wuri, to amma dai saboda albarka ake nema aka ce bari shi ma malam a sa shi a ciki. Allahu akbar, ga ainihin malam nan ya karɓan masa. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan na Sheikh Malam Yusuf Sambo kenan. Na'am. Sai kuma shugabanmu na gudanarwa, wanda shi ma kamar bai samu zuwa wannan waje mai albarka ba a sakamakon irin ayyuka haka na ƙungiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi ma shine wato Sheikh Nasir Abdulmuhyi, za a ainihin gabatar masa da nasa. Allahu akbar, shi ma gashi nan mai girma shugaban majalisar malamai ya karɓa. Sai wato malamin, wato mataimakinsa na biyu, mai girma Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, gashi nan shi ma malam zai amsa musu. Allahu akbar. Duk su malam ba sa na, amma ɗalibai suna neman albarka, don haka suka ce bari su ainihin yi waɗannan abubuwa. Allah ya taimake mu. Sai mai girma sakatare na gudanarwa, Malam Alhaji Idris Malwa, wanda shi ma dattijo ne, suna ta fafatawa a wurin fahimtar da mu abubuwa a wannan wuri. Sakataren gudanarwa na ƙasa, Allah Ubangiji ya ainihin karɓa, Allah ya sa mana albarka kamar yadda su malam suke sa mana, Allah ya karɓa. Masha Allah, Allahu akbar. Sai kuma sai Malam shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, wanda ɗaya daga cikin malamanmu ne na tafsiri wanda suke karantar da mu a wannan makaranta ta alƙalai, shi ma ɗalibai suka ce a ba malam wannan. Allahu akbar! Ga mataimakinsa Gwani Aliyu Abdulwahab ya amsa masa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Sai kuma mai girma shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, wanda wato alimun bilisanil arabi min ajami ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Duka dai a aji mun san yadda malam yake yi. Malam, ɗalibai sun ce a ci gaba da sa musu albarka da yi musu addu'o'i na alheri. Sai mai girma wafi riɓa shekul ƙurra'i, wane wafi riɓa shekul ƙurra'i? Ku ƙara samun baitin mana. A kun manta kenan. Wafi riɓa shekul ƙurra'i Abubakarin abuhu Muhammadun sahibul himami. Don haka shi ma ga nashi nan, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙaro gudunmawa. Sai kuma mai girma Honorable Sheikh kuma sahibul Arabiya, Sheikh Muhammad Muhammad, wanda shi ma ina ga bai samu zuwa ba. Ga mai girma principal nan zai amsan masa insha Allahu ta'ala. Allah ya sa albarka. To sai mai girma ɗaya daga cikin masu karantar da mu Ƙur'ani, shi ma wato Hafiz Malam Abdullahi Musa Galadima. Allahu akbar. Wa fi qira'atil kitabi ko sabur. Na'am. Sai mai girma wanda muka sha turanci, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi mun sha turanci, akramukumullah, malam bai taba shiga da takarda ajin mu ba. Da ya shiga sai ya cika allo, a goge, ya ƙara, ya cika, ya cika mana, saboda Allah ya bashi abun akai. Allah ya saka da alkhairi. Shine mai girma Professor Mukhtar Adam, wanda ina ganin shi ma bai samu zuwa ainihin wannan waje ba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai mai girma malam, shi ma ya karantar da mu Hausa sosai. Malam, ba mu san ashe Hausan mu duk shirme muke yi ba sai da muka zo gaban malam sosai. Mai girma Dr. Ahmad Garba, muna gayyatansa shi ma malam ya zo ya karɓa. Ɗalibai dai suka ce suna ta roƙon su malam addu'o'in albarka da addu'o'i na fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa. Wane ne wannan?
Sai Honorable Shafi'u.
Na'am. Sai mai girma Honorable Shafi'u Yaqub, wanda yake mana kwamfuta, wanda mun sha intanet da sauransu dai. Allah Ubangiji. Distinguished senator kai, afwan, su ne ba su rubuta wa a ba. Distinguished senator, insha Allah, insha Allah ta'ala. Allah Ubangiji ya sa albarka. Shi ma malam kamar da alamu bai samu zuwa ba ko? To ga mai girma principal zai amsa masa insha Allah. To sai mai girma rijistara na wannan makaranta, wato Malam Alhassan Yusuf, wanda duk wanda ya taba zuwa makarantar nan daga shekara 20 zuwa wannan lokaci to ya san malam. To don haka ga malam nan insha Allah shi ma za a bashi nashi. Amma aje mashi to ya ɓoye. To Allah ya sa mana albarka. Na'am. Sai na mai girma amintaccen nan, wato ma'aji na ƙasa Hafiz Bala Yusuf, wanda akwai wakilinsa gashi nan. Allahu akbar, zai amsa masa. Allah Ubangiji ya karɓa, Allah ya fi mu yabawa. Addu'o'in da su malam suke mana kuma Allah ya sa su bi mu. To sai mai girma national director, kun san ita wannan ƙungiya na? To mai girma national director, tun da neman albarka ne ai, ko in dai an san kai ma'aikaci ne a wannan ƙungiya, ya kamata a tuna da kai sosai. Bisa wannan ɗalibai suka to masha Allah, to alhamdulillah. Sai na mai girma D&D Alhaji Ibrahim Shu'aibu, shi ma wato deputy director kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka, ya yi taimako. Sai mai girma mataimakin shugaban ɗalibai, shine Malam Lawan Alhassan. Don haka shi ma za a gabatar mishi da nashi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Banda ƙungiyar Izala, akramakumullahu, ai da wahala a ce ni ina shugaba malam ya mun biyayya. In banda ƙungiyar Izala da wahala gaskiya. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mana albarka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, yanzu za mu gabatar da shi shugaban ɗalibai shi ma a halin yanzu insha Allah, shine Ustaz Muhammad Adam. Shi ma gashi nan insha Allah za a gabatar masa da shi.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Na yi imani da Allah, in akwai wanda ya fi jin daɗi a wannan alheri da aka yi, ba wanda ya kai ga ɗalibai. Mun fi kowa jin daɗi. To amma inda gudunmawarka a ciki, na san wanda ya fi kowa baƙin ciki, wanda aka raba wannan abun ya yi rowa bai ba da nashi ba. To bai kama wata mala ya ce babu. Allah ya saka da alheri. To in insha Allah, saboda lokaci, wato ajanda ta gaba daga ita sai mu miƙa wa shi malam. Za mu gabatar wato da shi shugaban ɗalibai, shine Malam Mahmud Adam. Za ka miƙe, kowa ya ganka. Sai mataimakinsa Malam wato ya Malam Lawal Alhassan. Sai wato ma'ajinmu na wannan makaranta, Malam Lawan Alwar'u. Sannan sai wato shugaba na bara daga can Benue, shi ma ya zo domin ƙarfafa wannan aiki, wato Malam Kyauta Umar, wala Kyauta Umar daga Benue. Sannan coordinator na jiha Benue. Sannan akwai Malam Adamu Yarima daga Yobe, shi ma financial secretary. Sai ni mai magana, wanda suka danna mun ƙarfi da yaji wai in zama wato organizing secretary na ƙarfi da yaji, ban iya ba. Wannan shine. Allah ya ƙara taimako malam, muna muku addu'a. Allah ya kai mu baɗi lafiya malam. Allah ya ƙara muku imani, Allah ya ƙara muku tausayi da gudunmawa, Allah ya ƙara muku kariya. Ba abin da za mu ce wallahi, wannan abin malam muna ganin shi a Irshad, kuma ana nunawa malam da na bariya da na bara wacan. Wallahi ban da kuka ba abin da muke daidai irin wannan lokacin gabatar da wani alheri na ɗaliban. Allah ya ƙara imani malam, Allah ya ƙara mana taimako. To wannan shine na ƙarshe a karamakum Allah. Sai ajanda ta wato ajanda ta gaba wacce za mu wato ina gaban malam abin sai na ina na faɗa wato takaitaccen bayani daga baki shugaban jawabi shugaban makaranta Hafiz Aminu Yusuf Nuhu, principal. Allah ƙara imani. Karmakalla, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya rayar da mu ya kawo wannan rana ta Alhamis, 12 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekaru 1445, daidai da 22 ga watan 2, 2024. A wannan munasaba ta yaye waɗannan mahalarta wannan makaranta ta horar da alƙalai na gasar karatun Alkur'ani mai girma, da shugabanni da jagorori baki ɗaya, da kuma limamai da ladanai da 'yan kwamitocin masallatai, ƙarƙashin wannan ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahama, wacce a yanzu take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Afani Yahaya Jingir, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi tunani na fikirar buɗe wannan makarantu, waɗannan sassa guda biyu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake shi, ya taimaki mataimakansa, ya ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so yadda da shi. To akramakumullahu, waɗannan ɗalibai a bana su ne kashi na 24 da buɗe wannan makaranta. Kamar yadda Allah ya baka iko ka ba da umarni aka fara, to bana wannan darasi da muka yi a wannan shekara, shekara ta 24 kenan da buɗe wannan makaranta. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗannan ɗalibai sun taho daga jihohi daban-daban, jihohi har 18. Kuma Sun taho ne a waɗannan sassa guda biyu na shugabanni da alƙalai da kuma limamai da ladanai kamar haka. Jihar Plateau sun turo ɗalibai 68, limamai 26, alƙalai 42. Sai jihar Bauchi sun turo mutum 25, limamai 6, alƙalai 19. Sai jihar Gombe limami 1, alƙalai 14, 15 kenan. Sai jihar Nasarawa 21, limamai 2, alƙalai 19. Sai jihar Kebbi mutum 22, limamai 3, alƙalai 19. Sai jihar Sokoto mutane 7, limamai 2, alƙalai 5. Sai jihar Taraba 13, limamai 3, alƙalai 10. Sai jihar Adamawa alƙalai 4, jihar Niger alƙalai 4, jihar Kaduna limami 1, alƙalai 5, 6 kenan. Sai jihar Kano mutum 2, ɗaya ɗaya. Sai jihar Yobe limami 1, alƙalai 6, 7 kenan. Jihar Zamfara mutum 11, limamai 4, alƙalai 7. Sai jihar Borno mutane 4, alƙalai 4, limami 1. Jihar Katsina ɗaya ɗaya, mutum 2. Sai jihar Kwara mutum 1, jihar Lagos mutum 1, sai babban birnin tarayya mutum 1. Wayannan su ne mahalartar da suka halarci wannan karatu a wannan shekara. Kuma na 224. A cikin waɗannan darussa da aka yi waɗannan mahalarta, karamakumullah, wanda Allah ya baka iko tun da aka buɗe wannan makaranta shekaru 24, malam bai taɓa fashin laccarsa ba ta tauhidin nan, shi yake karantarwa tun buɗe makarantar habbana shekara 24. Kuma idan da Allah zai kaddari ya yi tafiya ko wani aiki ya riƙe shi na taro, to sai ya zo ya biya bashi. To bana ma ku saboda gata ma malam sai da ya ƙara muku ma madda, ya ƙara muku ran Juma'a. Yana maddoji 8 sai da suka koma 12 a wannan shekarar. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma sashin alkalai da shugabanni an karantar da su maddoji 16, wanda malaman nan 13 duk Allah ya ba su iko sun shiga wannan darussa an karantar. Limamai kuma an karantar da su darussa maddoji 10. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, maluman nan da suka karantar 13, Allah ya ba da iko an gabatar da waɗannan darussa na waɗannan makonni biyu. Sannan mako na uku kuma aka gabatar da jarrabawa, wanda in Allah yadda bayan mun saurari jawabin rufewa daga Fadilatu Sheikh, za mu gabatar da sakamakon jarrabawar baki ɗaya don kowa ya tafi da wannan sakamako insha Allahu. Sa'an nan kuma daga buɗe wannan makaranta zuwa shekarar da ta wuce wadda ta gabata wadda muka yaye ɗalibai, mun yaye ɗalibai 2,304, wanda a bana kuma za mu yaye mutum 101. Idan ka haɗa jumla, in Allah yadda zai baka, wato za mu yaye ɗalibai kenan, ko mun yaye ɗalibai 2,405 insha Allahu ta'ala. Domin bana za mu yaye mutum 73 daga sashin alƙalai da kuma mutum 28 daga sashin limamai insha Allahu. Akaramakumullahu, ba zan tsaya da maganan nan ba sai na ƙara miƙa godiyata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma waɗannan maluma, musamman Fadilatu Sheikh da dukkan maluman nan da suka ba da lokutansu, suka tsaya tsayuwar mai daka, in ji Bahaushe, wajen karantar da waɗannan mahalarta waɗannan darussa. Kuma a wannan shekarar mun fahimci cewa ku ɗaliban wannan shekara kuna cikin ɗaliban da gaskiya muka fahimci kun fahimci darussan da aka karantar da ku. Mun ga wannan wajen amsa jarabawarku, mun ga wannan wajen fahimtar da muke yi wajen shiga azuzuwa da gabatar muku da waɗannan darussa. Muna fata wayannan darussa da kuka samu da littattafai da aka baku, kada in aka koma gida kuma ajiye ta ƙura, a yi ƙoƙari a riƙa bin darasin. Ko da an yaye ka, to aikin kuma yana nan yana ƙaruwa.
Domin in ka zama alkali, to ba na iya na garinku ba, wata ran za a ɗauke ka kai ka wani gari. Saboda haka a je a sake zage damtse wajen ci gaba da waɗannan darussa. Kuma muna nan za mu gabatar da roƙonmu ga Fadilatu Sheikh in Allah yarda, domin mun tauna da mataimakana cewa kasancewar daga wannan shekarar ƙungiya ta fara saka ruwayoyi daban-daban ga 'yan takara, kuma ruwayoyin nan da za a fara da su an karantar da su ku ko an karantar da ku wa'annan to ruwayoyi. To ruwayoyi na gaba kuma in Allah yarda za mu gabatar da roƙo ga Fadilatu Sheikh domin a sake buɗe sabon aji, wanda ya gama wannan makaranta zai iya dawowa kuma a karantar da shi sauran ruwayoyin gaba ɗaya guda 10 in Allah ya so ya yarda. Za mu yi wannan roƙo idan malam ya gabatar mana da wannan, in Allah yarda to za mu tura wa jihohi, domin wanda ya gama wannan sashi kuma sai ya zo domin ya zama ya samu digirin digirgir gaba ɗaya, ko ba haka ba? Muna fata Allah ya taimake mu. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku ga ahalinku lafiya. Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Kuma duk wasu abubuwa da kuka yin Allah yadda min yafe, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mu ma muna roƙon ku yafe mana. Ai kun san abin ko? To Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya yafe mana. Ajanda ta gaba wanda za mu kira ya gabatar shine oganmu, mataimakin darakta, wato D&D, shine zai zo ya gabatar da wanda zai gabatar. Kun san babba sai babba. Allah ya ƙara imani.
Alhamdulillahi, kamar yadda ake ganin gabatar da ainihin manyan malumanmu da lakcarori da shugabannin wannan makaranta wanda aka ba mu tarihin ta shekara 24 ana karantar da wannan ainihin aiki. To wanda ya assasa wannan ƙungiya shine, wato wanda ya assasa wannan makaranta mai albarka shine shugabanmu na wannan haɗaɗɗar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, wanda Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Shine yanzu za mu ji jawabinsa, wato a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir hafizahullah. Kafin zuwan malam, za mu kira Hafiz Malam Aliyu Abdulwahab ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma domin mu samu nutsuwa. Allah ya taimaki malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To farko ina buɗe wannan matsaya Don yin jawabi a wannan munasaba wacce take cike da alheri da albarkoki daga Allah, na isowa zangon yaye sashin ɗalibai da kawowa rabin darasi ga sashi. Wayannan kuma ɗalibai dama manyan mutane ne, alƙalai ne wanda suke saurarawa su duba su ba da darajoji ga masu gasa ta Alkur'ani mai girma. To kullum idan za ka yi aiki, to akwai tsare-tsare da shirye-shirye na yadda kai ma da kake aikin a daɗa samun gogewa da ci gaba da jerawa da zamanin da mutum yake aikin. Muna yabanka ya Allah, muna godiya gare ka. Jama'a, duk abin da muka samu na alheran duniya da na lahira daga Allah ne. Duk wata kariya da muka samu ta matsalolin duniya da na lahira, wallahi Allah ne mai kare mu. Muna yabanka ya Allah, muna godiya gare ka. Ka mana gata ya Ubangiji. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. To bayan haka, wannan makaranta mai albarka da tarihance bana muke yayi ɗalibai jiko na 24, kuma yayewar sai shekara-shekara, kenan shekara ta 24. Kuma a wannan rana ce ta 12 ga wata na 8, watan Sha'aban, wato a wannan shekarar da hijirar manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45. Kuma har ila yau yini ne na ranar 22 ga watan Fabrairu, shine watan biyu a kalandar da aka dubi tafiyar rana aka tsara watannin, kuma Kiristoci suke lissafin haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam da wannan kalanda, wadda suka ta fama da juna wajen takaddama na ranar da aka haife shi. Amma sashi suka ce bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. Ta jama'ar musulmi, ilimi ba ƙaramin al'amari ne mai gayar mahimmanci ba. To ilimi dai sai da malamin makaranta, sai da abin da za a karanta, sai da wanda zai koyi karatun, sai da tsarin karantarwar. Sa'ilin nan sai an fahimci karatun na musulunci, kuma sai mun shaida a zuci da baki da aiki la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin bautawa da gaskiya cikin samai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Kuma Allah duniyar ma da lahira da ya halitta su, shi baya abin da ba manufa. Don wato a ce ga an yi wani aiki amma ba manufa, to na ƙasu ce. Shi kuwa na ƙasu ba ta shafar Ubangijinmu. Da haka ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To kaga Allah baya abin da ba manufa. Alkamalu lillahi. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ban halicci jinsin aljani da mutum dan komai ba illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada. Shi kuma Allah za mu bauta masa, ba wanda zai yi tunanin karan kansa ya ce barewa Allah bauta da tunaninsa. Allah ne yake wahayin yadda za mu yi mar bauta. Shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya, la ilaha illallah. Sai ya zaɓi fiyayyen halittarsa duka, wanda shi ya bashi wannan fifikon na ƙwalƙoli, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya kife da ƙwarya, ya ba shi umarni ya karantar da duniya yadda za mu bauta wa Allah. Ya ba wa shi shugaban annabawa manzanni da sauran waɗanda yake shugabanta annabawan manzanni gangariyan nagartar da babu kamata, ta ce as-sidqu wal amanatu wat tablighu wal fatana. Duka annabin Allah, manzan Allah ya ƙure geji wajen gaskiya. Gaba ɗayansu masu gaskiya ne, ba maƙaryaci. Kuma duka annabawa manzannin nan masu riƙon amana ne, cikinsu kaf ba mai ha'inci. Annabawa manzanni su manzanni ne na Allah da aka aiko su don isar da saƙon Allah, ba su suka ƙaga ba. Saboda wannan amana tasu kuma duk abin da Allah ya aiko sai sun isar da shi yadda ya cancanta, ba za su ƙara ba, ba za su rage ba. Suna da a tabligh, isar da saƙo ba ragi ba daɗi. Kuma Allah baya zaɓar tumun dare, shi ne mahalicin kowa da komai. Wadda haka in Allah ya zaɓe, to zaɓe ya riga ya tankare. Da haka suna da kaifin basirar da ba sa kuskuren fahimtar abin da Allah yake nufi, wanda ya aiko su don su isar, suna da alfatana. Da jama'a, alhamdulillahi, mun kama dahir da muka karɓi saƙon Ubangijinmu daga masu gaskiya, masu riƙon amana, wanda sun isar da saƙon, ba su rage ba, ba su daɗa ba, kuma sun gane abin da za su zo su isar mana kar, babu kuskuren ganewa. Kai jama'a, barka barka. To sai Allah ya ba da littafin da yake kumshe da umarnin Allah da abin da ya hana, mataki bayan mataki. Ya ba da labarin farkon duniya ne kafin ma ya yi ta, da yanda za ta ƙare da bayan ƙarewarta duka. Alƙur'ani yana ɗauke da su. Maɗaukakin sarki ya nuna Allahul Mahfuz da daga ciki ya wahayin Alƙur'anin, ya ce ma farratna fil kitab.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Jama'a, Allah ai mantuwa ta kori baya yi, shi kuma baya kuskure. To ga littafinsa Alƙur'anul Karim, daga ina ya saukar da shi? Daga Allahul Mahfuz. To ɗauko daga Allahul Mahfuz ɗin da abin da aka saukar daga ciki Alƙur'ani. Maɗaukaki ya ba mu dahir da tabbas, ma farratna fil kitabi min shay, ba mu yi sakaci ba. Ubangiji ya ce fil kitabi, a littafin nan sananne Allahul Mahfuz, fasarta kuma da Alƙur'anin dama daga can yake.
Min shay'in, komai ƙarancin abu, ba wanda muka manta ba mu saba. To kuma kowa ga mu a duniya, kuma sani masaukin farko ne. Da ba ma nan, yanzu ga mu, wata nan kuma ba ma nan. To kuma ba ɓalɓalcewa za mu yi ba, gida na biyu za mu koma, wanda shi kuma baya ƙarewa. Thumma, sannan bayan zaman duniyan nan, ila rabbihim, talikai kaf zuwa ga Ubangijinmu Allah da ya nuna mu da lamirin rabbihim, Ubangijinsu, yahsharun, ake tara mu duka. Jama'a, kar wani fa ya ji iskar duniya ya ce ya zo kenan, fararre ƙararre. Kar wani kuma ya ce bari ya yi kaca-kacarsa, akwai hisabi gobe kiyama. Bayan mutuwa akwai tashi, bayan tashi akwai hisabi, kuma hisabin da za a yi akan abin da mutum ya yi a duniya ne. Kai jama'a, mun yi arziki fa. Musulunci wannan sa'a ta kai sa'a, don wa'yansu da shaidan ya tashi mugunta sai ya ɓadda su daga hanya, sai suka zama kafirai. Wayansu kuma suka yi maka kama da musulmi, ashe kafirai ne tantagarya. A wajen taɓarɓarewa ma sun fi kafiran lumaƙar. Su ne munafukai, Allah ya mana tsari da dukkansu. Wayansu kuma ga haske ya ratsa su gwargwado, sai tsabar lalaci. Sun ce sun musulunta, sun gane ba sa musu musuluncin. To addinin aiki ne, suka ce su kan ba za su iya aiki ba. To shi kenan, riƙaƙƙun fasikai ne. Allah ya mana tsari. To kun ga marasa rabancan rukunin kafirai, munafukai, fasikai, to sai suna nema a ce in an gama zaman duniya su sun gama. Lahira fa, suka ce su ba sa zaton za a yi tashin kiyama. Za'amar ladhina kafaru allan yub'athu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملوا يوم القيامة.
Za'amar ladhina kafaru allan yub'athu. Wayanda suka kafurta, jahilai fitik, harkar suriyawa. To za'aman ladhina kafaru, wanda suka kafurta sun riya cewa allan yub'athu, wai ai har abada su in sun mutu ba za ta da su ba. Kowace tambaya tana da jawabi. Allah ya ce da manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, qul, ma'ana ya Rasulullah, ka ce latub'athunna, bala za a tayar da ku. Saboda haka bayan an ta da ku ba magana ta ƙare kenan ba. Zaman duniya gidan aiki ne, wanda ya da kyau a duniya, in Allah ya sa mun je lahira mu ga da kyau, Allah ya sa. Wanda suka yi mummuna aiki, to abinda suka shuka za su girba a lahira. Allah ya mana tsare da mugun aiki. Bala za a tayar da ku. Latub'athunna, wallahi za a tayar da ku, ba tayarwa kawai ba. Thumma, bayan tashin za a yi hisabi. Latunabba'unna bima amiltum, wala za a ba ku labari game abin da kuka aikata a duniya. Saba da labarin kowa da kowa tabbas. Duk yawan nan namu Mutane, aljanu, waye, yara, manya, wanda muke iya gani da wanda za mu yi, za a tayar. Ba babanka ne zai tayar ba, dama ba shi yayi ba, ba kai ba ne, ba masu ilimin ƙasarku ba ne. Allahn da ya kowa da komai ne zai tayar. Shi ku Allah ba a ce kai wannan aiki ya yi nauyi. Wa zalika alallahi yasir. Wannan abin da aka ce bayan zama da duk abin da mutum ya yi kan tasawar hantsi an gama hisabi. Allah ka sa dukan mai 'yan aljanna ne. Allah malam, ranar tashi alƙiyama tasawa hantsi da ikon Allah muna gidajenmu ma. Domin ɗan aljanna tashin hantsi a gidajen 'yan aljanna ɗin nan kowa zai bacci rana na ƙailula. Kuma ba a haɗa mu da zagi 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 ya nuna mana hanya. Da Allah ya ba mu aljanna to kowa ya gane gidansa, ya san hanyar gidan, ya san kowane gurin da za a shiga. Sai mu je mu shiga ba ɗan rakiya. Allah ka ba mu da rahamar. Kuma in mun shiga, maganar mutuwa ta wuce har abada, ba za mu sake mutuwa. Rayuwa ce ta har abada a aljanna. Daɗin yanzu ya fi na ɗazu. Daɗin da za mu je yanzu ya fi kuma na wato na an jima ya fi na yanzu. Kuma wannan ninkin ba ninkin in ni'ima haka take har abada. Allah ka ba mu da rahamarka. Kaga kar wani ya ganka ka ce yanzu tun daga Sokoto, tun daga Borno kuka biya. Eh, muna tafi ne cikin haɗin kai. Jama'ar mu suna ce aje a nemo mana sani, a zo a karantar da mu. Zuciye zuciye, ganawa ganawa ganawa, aka haɗo aka ce ne ga amana nan, je ka nemo mana ilimi. Kuka taho, wani na ganin abin yayi nisa, masara na tsada, kanka ake ji. Mu aljanna muke nema. Mai neman aljanna ce masa abin nan na tsada. Ga mai neman kuɗi ma sai ga saurayi an zo ana ce haɗa lambatu za a sa murɗa-murɗan wayoyi, daga nan zuwa can za a baka kaza. In ce ko da kuɗi? Aka ce ya ce to sai ɗaga pap ya buga, aka ce ya yi gumi, aka ce kuɗi. To bayan mamaki mai neman kuɗi ba, balle mai neman aljanna. Shi nasa ma da yake karewa. Aljanna fa ba ranar karewa, ba a gure ƙure daɗinta. Akwai mala ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara fi ala qalbi basharin. Ta inda mutum ya ji daɗi ya waiga ya waigo sai ya ga abin da bai taɓa tsammani ba ma. Sai duk namu ne. Allah ka ba mu da rahamar. Sai jama'a, mai son alheri fa ya shuka alheri. Ga farin gani, ga malama sun sadaukar da kansu sun karantar da mu, ga masu ɗaukar karatun limamai, masu karatun masabaka da dubawa da komai, ƙasa-ƙasa an taho. To Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa wannan fahimta da Allah ya ba mu mai aiki da ita, don ku da yaddar Allah mun kama dahir. Kuma duk makarantun da ake na duniyan na, in an ce university ta kaza ta kaza ta kaza ta kaza, wallahi kan ka samu yayewar da ta kama da wannan sai dai irin wannan ɗin. Ko ba haka ba? Tunda muka zo da sunan Allah muke bayani, kyawawan ɗabi'u ake karantar da mu, Alƙur'ani muke karantawa, tsabtatattun addu'o'i na fa'idar duniya da lahira muke roƙon Ubangiji mai cikakken ikon bayarwa. Ta ga wani kuma ai profesa ne, wallahi talla a duniya nan ka je ƙasa annan da munafukai da sauransu, wallahi akwai profesan profesoshi bai iya alwala ba, ba za a rasa ba. Ba Papa Lola ga profesa ba alwala ko bai san Ubangiji ba.
Za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. To su gaba ɗaya sun gama zaman duniya, wai in sun mutu wai ba za a tashe su ba. Oh, shi yasa kuke cinye wa jama'a kuɗi. A ce mutum profesa ne sai sata. Wannan me ya koya? To sata halacce, haram ce. Da ka ɓarawon ma ya san haram ce. Idan ɓarawo zai sata sai ya waiga, sai ya waiga, wani ƙwayansu ma sai talatainin dare. Ah, ya san ba kyau. Dan fashi da makami da kidnapper da bandits waye da su da duwu da kunama da maciji suke kasada suna takawa cikin ciyawa da duwatsu. Ku kunna fitila mana, suka ce ai za a hango su. Ashe sun sa abin da suke ba kyau. Ko so dan adam ya gansu ba sa yi, alhali bai halitta su ba, bai da wuta, bai da aljanna wanda kake ɓuya wa ɗin. To shi kuma Allah ina za ka shiga ka ɓuya masa bai gani ba? Babu. To da Allah wanda ya ɓatan kai ya tuba. Ba mai tausayin mu mu bayi kaman Ubangijinmu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. So da haka ku ji irin ilimin da muka samu ana. Ga ɗalibai, kai ka ce ba a duniyar yau muke ba. Ni kaina da aka jinjina mun wata kyauta sai da na nuna haka, na sake nunawa haka, fatan ranar kiyama ce ha umu qura'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya. Allah ka datar da mu. To kaga muna nunawa, amma fa ɗalibanmu ne suka bamu. To wancan rukunin banzan, kafiri, fasiki, munafiki, wallahi sai malami ya zo ya gama lacca, sai ka je ɗaliban na cin an iskan nan ne ya shigo. Ka je university ka ji malamin su wai su ne ɗan iska. In ba a faɗa ku ce ba a faɗa. Ina wata university lokacin ina nazari, akwai wata mata tana koyar da mu logar turanci. Sai kawai wani mutum da ta sai zage ta, raina ya ɓaci. Yana ta na ce jama'a, na ce yanzu wannan, ya ce ya ka zage ta? Ya ce yar iska hannu ya ce. Na ce to zuwa yanzu ranar ɗaukan jarraba turanci za ka ɗauka ko ba za ka ɗauka? Ya ce zai ɗauka. Na ce ba karatu za a je ana bin dare ana yi ba? E, da ta yi wahala ta yi darasin ta yi kaza, kai ka san inda za ta ƙare ne, watakila ta musulunta ma. To wahalar da ta yi maka, wanda ya alheri ka zage shi. Na ce da Allah wannan abun bai yi ba. Allah ya taimake ni sai ɗalibai da suka goyi baya. Dan me mutum zai karantar da kai ka zage shi? Gashi shugabanmu na makaranta Malami Yusuf ya ce to mun yafe muku, muka ji daɗi, Allah saka maka da alheri. Ya ce ɗalibai mu ma ku yafe mu, muka ce mun yafe, ko ba a faɗa ba. To su makaranta in dai munafunci ya riƙa a ciki da son zuciya da fasikanci, wallahi ana iya samun babban professor lecturer ya nemi ɗalibarsa ya ce in kina son ki ci, ya ce su kwanta tare. Ya ce ba mijinta, ya ce a keta doka. Allah ya mana tsari da su. Ko ba sa yi? To auna gaskiya daban, ƙarya daban, salihanci daban, mugun hali daban. Allah ka sa mu rayu mu cika mu tashi muna salihan bayi. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi firdausu da rahamarka. Kai karatu suna ya tara, ka je neman karatu dama ka fi son da kai ilimin kirki. Wannan wani irin karatu ne? Wannan ya je aka ce ya zama profesa a kansa ya yi saiko. Idan aka zo ce to an yi kiran sallah a tashi a tafi, sai ce sai kun dawo. Menene? Ya ce ai ba za a yi tashin kiyama ba. Za'amal ladhina kafaru Allah yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Saboda haka mun samu gangariyar karatu, kar ka haɗa kanka da wanda bai san Allah ba. Yi aikin wa'azantar da shi ya tuba, Allah ya ƙara gwaɓaɓa lada, nurun ala nur, haske akan haske. Saboda haka kun samu manyan ilimi, to a je a yi fito. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Kuma yawanci mazaje ne ga kuna. Kaga wancan ango ne, wancan saura kiris, wancan biyu ke da ita, wancan huɗu, an kai geji. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana miƙa wuya ga dokokinka, mu zamanto kowane ɗaya a cikinmu musulmi ne tammi, musulmi ɗan gata. Allah ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa, ku aure abin da ya muku daɗi, minan nisa na daga matan aure, karuwai ƙwalilanku, ba naku ya naku a nan da ikon Allah. Matan aure masana, Allah ce ku aure biyu, ka san ku ba rago ba ne, da gonarsa inda za a ci abinci, da tattalin arzikinsa da zai yi mata ɗinki, yana da kuɗin da zai biya sadaki. Don shi Allah ya naɗawa jagoranci da makami, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da Allah da maza da mata, in an zo kafa gidan iyali, waye babba? A ina aka yi mitin aka fitar da jawabin bayan taro, maza suka ce mu ne manya. Allah ne ya ba mu kyauta. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din. Ta Allah ne ya ɗauka ya ba mu fifiko daga Allah, falalar Allah. Duk da haka duniya gidan aiki ce. Wa bima anfaqu min amwalihim. Maza mun samu daraja da cirar tutar girma saboda kyauta. Wa bima anfaqu, game da abin da ku maza kuka ciyar, min amwalikum, daga dukiyoyinku na nema, ta noma ko kiwo ko kasuwanci na kiri unguwa da unguwa, ko fatauci ƙasa da ƙasa, ko sana'ar hannu, ko aikin barema na mutum da mutum, ko na albashin ka da kamfanin da ya ɗauke ka, ko gwamnatinku na kullum kullum, ko na mako mako, ko na wata wata. Ka je ka nemo abin da za ka biya sadaki. Jama'a, da namiji da mace, waye mai biyan sadaki? In ka je namiji ya zama santarobe, an ce wai shine za a biya sadaki a ɗauko shi, sai dai ka je ka samu masu bin addinin Hindu, su ne santarobe, wai shi bai za a biya sadaki a ɗauke shi. Sha sha sha. Allah ya mana tsari. Jama'a, namiji a tsaye aka san shi. Kai da kake sauran kira naka auren, in ce ko kai tattalin sadaki, ina kallon ka, wala Allah ko a baka kyauta. Da mace da namiji, waye da biyan sadaki? Waye da kawo abincin safe da rana da na dare? Waye da Samun gangariyar yadi a mata ɗinki shiga bayan shiga. Waye da gina gida ko ɗaki ko kama haya ko samun kyauta in Allah ya bashi?
Namiji.
To jama'a, da ni da ku, kai zama ba namu ba ne. Wallahi mutum ya san aikin da yake. Turawa da suka so su cuci mutane a duniya, da suka zo ba a kan certificate suka ɗora mutane ba. Ya ce kai ne professor, yana ya ce, "Read his certificate and see." Ka duba takardar shaida saka gani professor ne. To a ina in bai sami aikin gwamnati ba, aka ce to ai bai iya komai ba. Zo mu tafi gona. Professor ya ce mu shaida, kaga shaida, eh, gona fa? Ya ce not yet, har yau bai samu ba. Professor manya ba. To cin tuwo fa? Ya ce muna jira. To kaga sun tuka sun warware. Wanda aka bai takardar shaida aka ce ya aure, ba abincin safe, ba rana, ba yamma, ba sadaki, to bai kulla gaskiya ba. Mata na Hausa dai na san yadda suke wata karin magana, sai su faɗi maganar ko da ji a kunne ma ya kaji ba daɗi, sai su bar wa sauran 'yan uwansu, sai su ƙarasa, sai su ce ƙiƙata, sai a ce auren so ba ci. To kai ƙiƙata da laushi a gun ƙiƙata, suka ce auren so ba ci. Ta ce wake zo cewa ne ya je gida aka kai gara da ta ƙare, ya zo na lallika shinkafar nan ina ta ta a cicinye man jafa ya ku daina ta'adi. To ba ga ka ba za ka siyo mana sabo. Ya ta shi ba da sana'a, ya dace da namiji. To idan ta kwana bata ci ba, abincin gara ya ƙare, ba samu na yamma ba, ba samu na dare ba, to ta shiga lambar ƙiƙata. To ka san ƙiƙata ko ba ƙiba za a yi ba, za ta rame. Yadda ta baka sha'awa ka ce ita kake so, sai ka ga jijiyoyin wuya sun tashi, sai ka ga ta yi zuru-zuru, sai ta kwafe ka, sai surutun banza. Tanje ake ya sayo manja, sai zazzage ka. To zagi ya riƙe aure? To mu nemi sana'a, ta taso ko bata taso ba? Kai ba da banza ba. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ji kan malam a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da ya mana koyarwa, ya mana tarbiya, ya tara mu, ya ce banda barace barace, banda lashe lashe, balle damfara. Kul Allah ya rufa mana asiri, sai muka yadda. To ai ƙasar Larabawa ana raba kuɗin sadaka, ana ba da shinkafa, kaza. Ya ce mu to ku gaya mun me suke nema. Wace a aljanna. Ya ce to mu mai muke nema? Ne aljanna mala. Ya ce to mu ma mai nomar, mai kiwon, mai haɗa kai, mu ba da sadakar, mu ba da kyauta, mu koyar da sana'a, Allah ya ba mu aljanna. Da ikon Allah duk da muka karanta ɗinnan da wanda ya karanta, insha Allah duk mun zama 'yan aljanna. Allah ka nufa. To da aiki ko ba aiki? Wa muka taɓa tarawa muka ce a kaɗa ma ganga ya rawar gantsare? Don ba kyau. Aka kaɗa maka wa mutum ganga ya ta rawa, ya ta rawa, ya ta rawa, sanda ya fara jin yunwa ɗin, to ina za a yi girbin rawa? A yi surfe, a yi daka, a dama fura a sha da rawa. Ko masu rairayen banza a dawo kan hanya in har akwai su. Allah ya sa babu a ƙasan. To ya jama'ar musulmi, to akwai su kenan. To Allah keɓo bayi. Banda raye-raye, banda kaɗe-kaɗe, banda rashin kunya, banda harga-harga a taro kuɗi a je a kashe su a banza a event center.
Ɗabi'ar ba tamu ba ce, mu kama tamu. Wanda muka zo ka tare da yara dan ana gada, sai sun ce ka tambalili ka tambali, ya ce idan ba nono a sha da ruwa. Ko ba mu tarar da wannan ba, in wani bai ji ba ga Malam Ali, ka tambalili ka tambali, idan ba nono a sha da ruwa. Ɗan mata tun suna yara ake ce musu, in kun je gidan aure, in wata ran akwai, wata ran babu, ran da babu ɗin to a sha da ruwa. Sai ka dama furaka da ruwa, kullum sai an sha da nono, in babu fa to ka tambalili ka tambaliye, idan ba nono a sha da ruwa. Ba darasi ba ne, ba da harshen Hausa ba ne, to da Turanci ake irin wannan waƙa ba su da shi. Da aka wani mawaƙin Hausa ya ci gyaransu, sun zo suna wani o na o o na o, to me kenan? Me aka koya maka na ka ɗau darasi? To kaga wona fa ba darasi a ciki. Muna da mawaƙin Hausa ɗan goma, ya ji suna wonawo, ya ce sai ya yi wa wa'yan nan wa'azi. Sai aka kawo wani rediyon babba ana ce ai sa canja ai kiɗa, ka ji kiɗa kiɗa ana girbi, sasa rawar canja. Suka zaɓi suna ba na ƙasarsu ba, kai ka ga Bahaushiya ko ba Fulatana ko ba Barbara a riƙa ce mata bebi. Tsarinmu ne, amma fa ban ce sa bebi zunubi ba ne, amma dai ba namu ba ne. To kuma an haramta mutum abin da bai yi ba ya ce ya yi. Daidai ne wanda bai je aikin haji ba ya ce alhaji, wacce ba ta yi aikin haji ba a ce mata hajiya. Ɗan daudu ma'anarsa ɗan luwaɗi ne. In karuwai da wa'azi bai ƙarfi ba, gidaje gidaje ake nunawa, sai a riƙa ce mata hajiya ba ta je haji ba. Kai ɗan goma ya ga abin nasa duk da kaɗe-kaɗen da yake, ya ce sai ya yi wa'azi kan ya mutu. Ya ce hajiya hajiya, wasu ɗan daudu gyati masu bebi. Ya nuna shi maroƙan da su suke yin bayani a samu wata kalma a ciki, su ba sa son su. Ya ce ba ta son maroƙa, sai dai a sa canja ta yi rawa wonawo. Ko bai faɗa ba? To wonawo mai ma'anarsa? Amma ga makaɗan kuma ƙasa Hausa ɗin, sai na ganin ko na rambaɗa ko ɗan ana ce, sai yana cewa wato sun cuce shi, ya ce sun ƙi kai shi wajen mala. Sai a bashi takarda fara a ce sa hannunka. Ya ce mutum ko ɗan sarki ko talaka ko wani mai iko wanda babu ilimi gare shi, karka ce ɗan kowa ne. Ya faɗa tasa daidai take da wonawo. To me yasa kuka bar naku kuka koma wonawo? Kowa ya raina gida ya yi ɓatan kai, kuma kowa ya bar gida, gida ya bashi. So da haka su hajiya na nan suna jiran ku, don ba raban karuwai a cikinmu. To su hajiya kuwa almar'a a saliha suna nan sun yi wanka, sun yi wanki, sun yi shara, sun yi sallah ta farilla da nafila, sun roƙa mana Allah, Allah ya kawo su gida lafiya, Allah ya kawo liman gida lafiya, Allah ya kawo alƙali gida lafiya. Tana nan tana addu'a kuma Allah yana ansawa. Matanmu na sunna, Allah ya muku albarka, Allah ya kai muku arziki cikin ɗakunan mazajenku, Allah ya ba da zuri'a managarciya. Kai kuma kamar yadda na gaya muku jiya, to.
Don za a tafi a yi musu tsaraba. Wata zawwadu, ko da aikin haji ne.
وتزودوا إن خير الزاد التقوى.
Ku duba ɗaya daga cikin gimshiƙan musulunci biyar: shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa iqamis salati, wa ita'iz zakati, wa hajjil baiti, wa saumi Ramadan. A wani hadisin da kwai hakin haji a ciki. To a wajen aikin hajin ma da za mu je, sai Allah ya ce wata zawadu, ku yi guzuri, guzuri iri iri. To duk an tattara guzuri, akwai na kan gaba mai albarka. Fa inna khaira zadi at-taqwa. Lalle mafi alherin guzuri tsoron Allah. A cikin tsoron Allah akwai kyautatawa uwa da uba da dangi da sauransu bayan tauhidi ya zauna. Haka ne ko ba haka ba? To ciyar da mata fa tsoron Allah ne. Ka haɗu da ɗan uwanka fuskarka a sake fa. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi basa. Da abin da aka ce an san shi a shari'a, ka ku raina, kada mu raina komai da komai, har sake fuska. Ko da ka haɗu da ɗan uwanka fuskarka a sake da lada. To balle mata, ta daɗe tana jiranka sati 3 mala. Tana nan zamanin wayan nan, ta ce wallahi da na ji muryarsa daɗi. Tsakanin miji da mata ba gidadawa ba, an gado kana wani ɗaura fuska, to na me waito tsoro za ka bata? To tuna gaba da baya dai. Yawwa, ka da sakamakon da kanka. A sake fuska, mu ta musu addu'an nan, Allah ya musu albarka, Allah ya taimake su. Su ma suna nan suna ta mana addu'a. Allah ka tausaya mana, ka karɓa gaba ɗaya. Allah ya mai da ku gida lafiya. Amanar da muka ɗauka da mu da ku, Allah ya sa mu sauke lafiya. Muna godiya alherin da kuka mana. Ga wa'yansu can a makarantar Iblis zagin malam. Mutum yanzu zagin malam. Farkon zuwan Turawa da suka zo da boko ma ba a fahimce shi lokacin, sai yara na dan makarantar boko ba karatu ba sana, sai yawan zagin malam. To da wa'azi ya zo, sai aka musuluntar da bokokon, sai ya zamanto a haɗa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kowane karatu mai da sunan Ubangijinmu wanda ya halitta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك في سفرهم هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون عليهم سفرهم وادوي عنهم بؤده. اللهم إنا نعوذ بك من وأساء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. اللهم بلغهم إلى أهلهم سالمين آمنين غانمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya biya da aljanna. Yanzu wato bayani na gaba kuma shine raba sakamako na jarrabawa da shahada daga bakin wato shi principal malam. Bismillah, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka saba, za mu kira na ɗaya zuwa na uku a kowane aji a nan. Idan kuma aka yi addu'a, sai mu koma azuzuwa domin a raba kowa nashi, sai kuma a kama hanya in Allah ya yarda. Sa'an nan kuma idan an yi addu'a, muna neman Muhammad Bashir daga Yobe, ajin alkalai, da kuma Lawal Muhammad Tukur daga Adamawa, Muhammad Thana ba Malabu Sumaya takardun duka biyu. Aji ɗaya limamai, za mu roƙi limamin 'yan taya Hassan abin sai liman daga jihar Kaduna, Ya samu maki 93.9. Kun san mun ce wanda ya zo ba rawani fa ba shi ba ne. Liman Abdullahi Adam. Na biyu, Imam Adam Muhammad Kari daga jihar Bauchi, 93.7, tsirarsu ɗigo biyu ne. Ba a kabbara ba. Wanda ya zo na uku shine Imam Suleiman Ɗanladi, shi ma daga jihar Bauchi, 93.3. Biyu wanda za a yi su za a su takardar shaidar kammala wannan karatu. Za mu roƙi Imam Umar Ahmad Mikael, coordinator na jihar Plateau. Na ɗaya yana da maki 95.2, shine Imam Ayuba Shehu Galadima daga jihar Kebbi. Allahu Akbar. Ayuba Shehu Galadima daga jihar Kebbi. Shine Imam Kabiru Abdullahi Yaqub daga jihar Plateau, maki 93.8. Kabiru Abdullahi Yaqub. Wane ne? A ina shahada ce fa, ya zo samina karɓa. Sai na uku, Imam Suleiman Ismail Muhammad daga jihar Plateau. Gashi nan, gashi nan, shine na uku, maki 91.6. Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Harama Allah ya saka da alkhairi. Sai aji ɗaya alƙalai A. Za mu roƙi arama, shugaban mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau. Wanda ya zo na ɗaya shine Malam Uthman Muhammad Musa daga jihar Borno, shine ya zo na ɗaya da maki 95.2. Wanda ya zo na biyu shine Abubakar Ibrahim Agbo daga jihar Nasarawa, 95 daidai, bambancin su ɗigo biyu. Yana kusa? Abdulrazak, afwan, Abdulrazak. Eh, masha Allah. Wanda ya zo na uku shine Amiru Khalid Yaqub daga jihar Yobe, ya samu maki 93.5. Allah ya saka da alkhairi. To arama Allah ya saka da alkhairi. To bari mu ɗan je Gombe. Shugaban malamai na jihar Gombe, zo ka miƙa wa aji ɗaya B alƙalai. Wanda ya zo na ɗaya shine Ismaila Sale Alhassan daga jihar Lagos, maki 94.6. Ba ya da rawani ba kai ya zo nan, in ba ya da rawani kai ya zo nan, sai da rawani. Yawa. Wanda ya zo na biyu shine Abdulaziz Shehu daga jihar Zamfara, Maki 93.9. Shi wa zan hore na. Amin. Nan zaka. Wanda ya zo na uku shine Abdulrahman Adam Hussein daga jihar Plateau, yana da maki 92.6. Abdulrahman Adam Hussein daga jihar Plateau yana kusa? To shikenan, Allah ya saka da alkhairi. To sai waɗanda za mu yayi sashin wato alƙalai da shugabanni, karankumullahu, za mu roƙi ka ba su abin nan ɗin. Eh, a nan za a tsaya. Za a ba su shahadarsu ne har guda uku kowa. Akwai ta turawa testimonial, akwai certificate, akwai kuma statement of result. Duka na statement ɗin kowa da hoton shi. Yawwa, wanda ya zo na ɗaya shine Muhammad Nasir Muhammad, shine ya zo na ɗaya daga jihar Kebbi. Muhammad Nasir Muhammad daga jihar Kebbi yana da maki 93.7. Allahu Akbar. Sai na biyu, Jabir Ibrahim Muhammad daga jihar Nasarawa. Jabir Ibrahim Muhammad daga jihar Nasarawa, 93.5. Sai na uku, Abdulrahman Idris Kakihun daga jihar Niger, maki 93.4, bambancin ɗigo ɗaya ne da na biyu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi a karon Allah. To idan an yi addu'a za mu je, kowa zai je ajinsu in Allah yadda za a raba kowa, sai kowa mu kama hanya. Sa'an nan kuma kowa in Allah ya mai da mu lafiya mu ci gaba da sanar da samina ta ƙasa wadda za a buɗe rana ita yau Alhamis, kuma za a yi ta ne a University of Jos, wato Jami'ar Jos ta nan kan titin Bauchi, insha Allah ta'ala. Rana ita yau za mu dawo domin a buɗe mana samina lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da darussan da za a yi mana a samina, ya lankwanta su malam alkhairi, maluma da mala ya tura su wuraren tafsirai, Allah ya lankwanta kowa alkhairi. Allah ka sa muna cikin bayi da za mu barka barka aljanna firdausi gobe kiyama. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Abin da za mu ce wa malama mu sai addu'a. Malam, Allah ya ƙara muku gudunmawa. Jawabin godiya da rufe taro da addu'a daga mataimakin shugabar makaranta, shugaban makarantar wannan alƙalai, Hafiz Abubakar Abu Sumayya Uthman, shine zai zo ya rufe, ya yi jawabin godiya da rufe taro da addu'a. Malam, Allah ya ƙara lafiya.
Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba mu iko muka halarto wannan masallaci na wannan headquarter namu don yaye ɗalibai na wannan makaranta ta ɓangare biyu, wato ɓangaren wato limamai da alƙalai da sauran shugabanni, don sanin makama aiki a ƙarƙashin karantar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya assasa. Muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, Da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kada ya ba mu da dubarar kanmu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatan duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuran mu, Allah kada ya ba mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, muna fata Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake aikatawa, musamman wannan aiki da muka zo muka aikata, muna tawassali da shi Allah maɗaukin sarki ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikinmu waɗanda suke kwance a cikin gidaje da waɗanda suke tafiya da rashin lafiya da waɗanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukanmu da suka gabata. To alhamdulillahi, mun ji bayanunuka da aka gabatar a wurin rufe wannan karatu, kuma mun ji irin nasihohin da malam ya gabatar muna, kuma mun tuna da darussa da malamai suka babba mu a cikin ajujuwa. To kamar yadda malam ya gaya muna ne, mu je mu yi ƙoƙari mu kamanta, fata shabbahu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kamanta, duk da ba za mu iya kai magabata ba, amma mu ma za mu iya kamantawa. Saboda haka kamar yadda malamai suka gaya muna tun da aka zo karatun nan, aka ce mu je mu yi ƙoƙari mu kamanta ayyuka, ya zamanto wanda bai zo nan ba, kada mu ma ya zamanto aikinmu ya zama iri guda da nashi. A ga alama mun canza, mun zo da waɗansu abubuwa na ci gaban addini. Saboda hakan ga muna fata Allah ya muna taimako, Allah ya tara mu cikin rahamarsa. Muna godiya ga ita majalisar koli ta wannan ƙungiya, musamman shi malam da Allah ya bashi wannan tunani aka kafa wannan makaranta. Yau kun ji an faɗa cewa shekara yau 24 kenan ana gabatar da ainihin abu na an yaye ɗalibai sama da 2,000, kamar yadda kuka ji malam ya yi muna bayani. Da 405, kamar yadda malam ya yi bayani. To saboda hakan ga a yi ƙoƙari a je a kamanta ayyuka. Muna fata Allah ya ba mu dacewa, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kuma ga waɗanda suka ba da taimako gudana waɗannan ayyuka, musamman malamai yadda suka tsaya suka ba da darussa daban-daban, da waɗanda suka ba da darussa na addini, da waɗanda suka ba da darussa na ɓangaren boko, duka mun yi gaba ɗaya don Allah. Muna fata Allah ya karɓa muna, Allah ya tara mu cikin rahamarsa. Kuma muna godiya gare ku ku ɗalibai da kuka ba mu haɗin kai, kuka zo kuka tsaya kuka zauna kuka saurari wannan darussa. Muna muku godiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya tara mu cikin rahamarsa. Wannan zumunci da Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu muka zo muka gabatar, don Allah mu riƙe wannan zumunci har zuwa ya raka mu har zuwa gidan aljanna. Don yanzu kaga wani zumunci da aka kulla a nan, kila wani ma sai a tarar da hadda aure ya zo ya shiga tsakani, da dai sauran ire-iren wayannan abubuwa. To muna fatar Allah ya tara mu cikin rahamarsa. Abubuwan da aka yi na kurakurai Allah shi yahe muna, wayanda aka yi daidai kuma Allah ya karɓa. Kamar da kuka ji principal ya faɗa cewa mu ai muna laifi mun yafe, kuma muna fatar ku yafe mu. Muna fatar Allah ya yahe muna gaba ɗaya, Allah ya tara mu cikin rahamarsa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kallahu, kai ne shugaban wannan makaranta daga shehu shekara, wato kamar yadda aka yi mana bayani, shekaru 24 da aka yi a wannan makaranta da karen da aka fara zuwa yau.
To alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kama wannan rana ta 12 ga watan Sha'ban da muka zo yaye ɗalibai jiko na 24 kamar yadda bayani ya gabata. Kuma daga lokacin da muka fara yaye ɗaliban nan zuwa yau da za mu yaye ɗalibai 101 a bana, to mun yaye ɗalibai mutum 2,405. Wannan su ne adadin ɗalibai da muka yaye, kuma wannan ya shafi sassan alƙalai da shugabanni da kuma limamai da ladanai.
To akramakallahu, Bana jihohi kamar nawa ne suka shiga wannan ainihin karatu?
Mun samu jihohi 18 daga jihohin Najeriya waɗanda suka halarci wannan course daga jihohi daban-daban.
To, akramakumullahu, kaɗan daga cikin fa'idodin buɗe wannan makaranta za a gaya mana?
To, alhamdulillahi, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir malami ne na Musulunci wanda Allah ya sanya masa hangen nesa, ya sanya mashi tunani na ci gaban addinin Musulunci. Gasar karatun Alkur'ani al'amari ne wanda yake ba dama mutum ya alƙalancin nan sai ya san me zai yi. Limanci ba dama mutum a ce an naɗa shi liman sai an koyar da shi yadda zai yi limancin. Hatta karatun Alkur'anin ma sai ka koya ka iya buɗe baki ai ka jagoranci mutane. To sai a ya ga, to tun da mu wannan ƙungiya Allah ya mata albarka tana da faɗi, ya za a yi alƙalai su zo su yi alƙalanci ba koya musu ba? Don haka ya ce to a buɗe makarantar, a zo a koyar da su yadda ake alƙalancin, a koyar da su yadda ake karatun Ƙur'anin, kuma a haɗa da tauhidi, a haɗa da hadisi, a haɗa da fikihu. Don ba tauhidi an yi aikin banza, idan ba fikihu ba magana, idan ba sauran darussa kamar tafsiri da sauransu ba magana. Yace a zo a ƙara har da turanci, har lissafi, har koyar da Hausa, duk aka haɗa. Ya zamanto a sashin alƙalan nan za a koyar da su alƙalanci, za a koyar da su maddoji ɗaiɗaiɗai har 15 ƙari. Sashin limamai ma haka, a koyar da su yadda ake limanci, a koyar da su yadda ake karatun Qur'ani, a koyar da su fiqhu, a koyar da su tauhidi, a koyar da su Arabiya, a koyar duka. To su ma su samu maddoji 10. Wannan shine daga cikin fa'idojin da aka samu cikin wayannan darussa.
To, akramakallahu, a cikin karatuttukan da ake, mun ga an sa Hausa da Turanci da lissafi. Sannan kuma menene darajar certificate, kuma me alakar wannan karantarwar ta limanci da alƙalanci da wannan darussa?
To ai yanzu idan aka ce alƙali ya koyi alƙalanci, to ai zai rubuta. To idan bai koya ba, me zai rubuta? Kaga akwai alaka a koyar da su wayannan darussan don su san abin da za su rubuta. Akwai lokacin da za a zo a ce mun ga kayi kaza, idan bai koya ba ya zai yi ya kare kanshi? Sai an koyar da shi irin wannan darussan. Saboda haka wayannan abubuwa suna daga cikin fa'idojin karantar da wayannan wato maddoji da ake karantarwa da su ɗaliban. A'a, yana da wata daraja a ƙasa. Ba da misali ɗaya, limaman nan idan muka yi shekara 2 muna karantar da su darussa, muka ba su shahada, to idan da mutum kuma zai nemi sashin limami a sashin polis ko soja, ko sojan ruwa, ko sojan ƙasa, ko sojan sama, to suna da sashin da ake cewa Imam Department. To sun ce za su ɗauki liman Imam Department, amma sai yana da shahada a makarantar da ya je ya koya a duk duniya. To duk duniya kuwa ni dai ban san wata ƙungiya ba a nan Afirka da take da makarantar limamai da ladanai ba ƙungiyar Izala ba. Hasali ma wa'annan sassa da na ambata sun turo limaman nasu sun zo makarantar, sun zo sun yi shekaru biyu. Saboda haka idan ka je da shahadar, to za a maka interview ne akan darussan da aka musu, don su ma an musu. Don haka sai mutum ya zo ya yi. Don mu dama ƙungiyar Izala abin da aka koyar da mu ba ma bai da shaidar zur, sai mutum ya zo ya yi sannan a bashi. To wanda ya gama kuma za mu bashi, in muka bashi kuma za ta mafa'ida in Allah ya yarda.
Akramakallahu, daga ƙarshe, ga ka kai a nan headquarter kake, duk sauran malaman nan da muka gansu su ma daga nan headquarter aka zaɓo su don su yi wannan karatu, ko sun fito daga wasu wurare?
A ai tun da aka kafa makarantar dama an ɗebo malama daga wurare daban-daban. Akwai daga nan headquarter, akwai daga Gombe kamar Malam Hamza, shugaban malamai na jihar Gombe, akwai mataimaki na Alhafiz Abu Sumayya daga Mina yake shi ma, jihar Niger.
Aka ɗauko shi. Akwai Malam Abubakar Riba, daga Kebbi ne aka ɗauko shi. To saboda haka maluman daga wurare daban-daban aka ɗaɗɗauko su, wasu mu kuma suna nan headquarter muke taɗuwa domin mai wannan darasin kowace shekara.
Allah ya saka da
Amin, amin, jazakumullahu khairan, amin.
A cikin wannan tasha ta Irshad TV mai albarka, mun ji bayanin shugaban makaranta, ga kuma shugaban ɗalibai, wanda na sani masu sauraro za su so su ji sunanka da kuma jihar da kake.
Sunana Mahmud Adam, na fito daga jihar Kaduna ne, ƙwarai da gaske.
To Malam Mahmud Adam, kai ne shugaban ɗalibai na wannan shekara.
Haka yake.
Kuma shekara ta 24 ana wannan darasi. To yaya ka kalli darussa da ake baku a cikin wannan makaranta, kuma wace irin fa'ida kuka samu?
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai akramukallahu, kayi tambaya muhimmiya ƙwarai da gaske. Wannan makaranta mai albarka an kafa ta shekaru masu tsawo ƙwarai da gaske. Wanda makarantar nan, banda Allah, ba wanda ya san iya mutanen da suka amfana da ita. To alhamdulillah, mu muna daga cikin waɗanda suka amfana da wannan makaranta. Mun samu ilmomi masu tarin yawa, kama tun daga ilimi da za a buɗe littafi a karantar da kai, zuwa ga ilimi wanda za a karantar da kai na zamantakewa, kai hatta ilimin gudanar da wannan ƙungiyar. Wanda bai zo wannan makarantar ba, in dai kai ka zo ka yi karatun da kyau, to sai ka ga lalle yana da gyara a ciki. Gaskiya mun samu alkhairai da ba za su kirgu ba. Kuma ina kira ga dukkan wani dan wannan ƙungiya mai albarka daga kowace nahiya yake, ya yi ƙoƙari ya zama duk shekara in za a yi wannan abu ya yi ƙoƙari ya halarta, saboda irin ɗimbin alkhairai da albarkoki da ke cikin wannan karatu. Domin mun yi darussa da dama a wannan wurin. Allah ya sani, karatu ne ake yi tun daga 8 na safe har ƙarfe 1. To sannan ƙarfe 1 za a huta, da bayan azahar zuwa la'asar. La'asar in an dawo sai magariba. Haka aka yi wannan wajen sati 3 ana wannan abu. To da haka, banda Allah, ba wanda ya san iya ilimin da muka samu a wannan makaranta mai albarka gaskiya, ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya karfafi wanda suka ashinsu wannan abu, Allah kuma ya karɓi ayyukansu.
To shugaba, ga shi yau ake yaye. To yaya kake ji dangane da wannan yayi?
To, in aka diba a cikin ɗan baitoci da na gabatar, ina faɗa cewa wallahi inni hazinun min firaqikum. Wato a ciki, in ba a manta ba, ina cewa wallahi inni hazinun min firaqikum, ina cewa wallahi ni ina baƙin ciki da rabuwa da ku. Na ina faɗan wannan maganar, kuma na ambaci dai abubuwa masu yawa a cikin wannan ainihin yar kasida wadda take nuna irin mararinmu da kwaɗayinmu da kuma takaicinmu da nisa da muka yi da wannan makaranta. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah ya saka da alkhairi.
Shugaba, mun gode, Allah ya saka.
To amin, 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 amin. To amin, Allah ya saka.